Ina jin daɗin mu'amala da Hajiya. Hajiya ta min abin da nake so, ni ma kuma dole in yi mata abin da. Ai Hajiya ba ni da kamar ta. Ranki daɗe Hajiya. Ai ina jin daɗin mu'amala da ke.
Eh, barka
Kine mun abin da nake so, ni ma dole in yi miki abin da.
Gaskiya ne.
A baya za a sa jakar?
Ai sa ta ba. To.
Hajiya, wannan ɗin fa a kulle.
Auto? Yawwa, idan na dawo ina son magana da kai dama.
San ji alheri Hajiya.
Ka gane ko?
Eh.
Bari in je in dawo.
Allah kiyaye Hajiya.
Amin, amin.
Allah kiyaye. Allah kiyaye Hajiya. Kiyaye. Amma zan ɗan je gida in kai wancan cefane.
To, za ka kai ce To, ga ya ɗan abin nan.
Eh, zan kai cefane. A'a. Kai, yo Allah, ni fa na taka sa'a wallahi. Hajiya, duk abin da kika ce na yi zai.
Ka je ka yi mata cefane.
To ba damuwa Hajiya. Hajiya, ya.
Yawwa, ba komai, ba
To shikenan. Kiyaye. Yo Allah. A'a. Kai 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 kai. La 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 la. Ina ɗiban sha'ani na wallahi. Ina ɗiban girki, ina ɗiban sha'ani na. Ai ba ni da kama Hajiya. Yanzu bari in tsallaka in samu in ga ina zan yi. Ranke daɗe, barka, barka da sauka Hajiya. Eh, ai muna ta kujerun nan ne ke ta saitawa. Ina ta gyare-gyare.
Ka yi daidai.
Eh, Hajiyar nan ma ta kawo bana ɗin, sai na ce ta tura miki a account.
Eh, na gan su.
Eh.
Na gan su.
To shine yanzu kin ga wannan kujerun su ne dai har yanzu ba.
Eh. A ai wayan nan ba na sayarwa ba ne.
A'a, Hajiya, gida za a kai miki?
Ba za a sayar da su ba. Ka san abin da nake so da kai?
A'a Hajiya.
Ai ba wata magana ba ce dama nake so na yi da kai.
Eh.
Da dai kana so ka ci arzikin nan yadda ya kamata. Ka fahimce ni?
Ina jin ki Hajiya.
Ai abin ne ma da nauyi.
To me ne Hajiya? Ni
In har kana so ka ci arzikin nan har nan da ko mutuwa na yi sai ka gaje ni. Aure na nake so ka yi. Mu lallaba mu rufa kan mu asiri.
A'a, ki lallaba dai ki rufa mu asiri Hajiya. Ai ke kika rufa mu asiri Hajiya. Ai kika aure ni ke kika rufa mu asiri. Na ji farin ciki, na ji daɗi.
Allah har ka sa daɗi ya kama.
Wallahi na ga miki murna nake yi mara adadi. Wannan aure Hajiya.
Eh.
Tamkar an yi an gama ne. Ni in kika ce fa a yau Hajiya fa ni a yi abin nan a yau.
To ya za ka yi da matarka?
Haba Hajiya, wace mata ta? Hajiya ke ce mata. Haba.
To gidan da ɗaki?
Eh, akwai ɗakuna guda biyu, amma matsalar kuɗin hayan ne Hajiya, ba san me za a yi.
A ai ka tambayo mai gidan. Ai cinikin shi kawai mu biya shi. A ɗauki waɗannan kujeru. A je a zuba mana su a falo. Mu zauna lafiya mu ci arzikin juna. In tare ni ba a can mu zauna tare mu rufa kan mu asiri.
Hajiya, babu abin da ni fa Hajiya abu ɗaya ne zai raba ni da ke.
Da wannan ƙaramin gidan nasu a cinikin shi kawai. In ya yarda a bashi dan riba kawai ya ba mu shi.
Ba damuwa Hajiya.
Yi to ya za a yi?
Allah kare ki. Yanzu babu wani aiki da zan yi miki Hajiya.
Ba abin da za ka min. Illa ka je ka gabatar min da wannan, ka tambaye shi in zai sayar mana ya sayar mana.
Hajiya,
In ba zai sayar mana ba in zaga bayan layi a nemi wani.
Hajiya.
A yi abin nan ya so ita matar ta kai ta taso sai mu tare gida ɗaya.
Wannan amarya Hajiya. Ai ke ce amarya.
Ni ce amarya. Wallahi in ta in ta ba a gas ta ci arziki.
Hajiya, akan ki fa sai
In ba ta ba a gas ba kuma shikenan.
Hajiya, wallahi akan ki sai na rabu da ita.
Da kuna fi son haka ba wallahi.
Wallahi tallahi, wallahi in ta ce ba za ta goyi bayan wannan abun 100% ba.
Allah kuwa.
Kai ko 50% ta goyi baya, wallahi sai ta rabu da ita Hajiya.
To yanzu wannan wayar ka je ka ɗora layinka a kai.
Eh.
Dan ina son ɗinka ganin ka a WhatsApp, mu riƙa chatting, muna haɗuwa a Facebook.
Ba komai Hajiya.
Ko baka gane ba?
Yau fa za a ɗaura auren nan Hajiya, zan je in gaya liman kawai a yi duk abin da za a yi.
Ni ma yanzu zan tafi in nemo baba dan ɗaki.
To shi kenan.
A zo a danka masa sadaki a yi komai.
To shi kenan, ba damuwa Hajiya, ina godiya.
Yawwa.
Ina godiya.
Allah wallahi.
Yawa. Rana ta yi fa.
Sai tafiya.
Eh wallahi wajen aiki nake so zan ɗan lallaba.
Allah Ubangiji ya tsare ya ƙara buɗe.
Amin, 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 amin.
Allah ni mai gida kwanan nan gani nake abubuwa duk sun canza, miyan wai ya ƙara.
Eh, ai dole miya ta canza. Shi yasa kika ko da yaushe ina shigo da tsire da safe a sha shayi da biredi a fasa kwai ki hidima, ƴan uwanki su zo su hidima. Ai dama ina so in gaya miki wani zance mai daɗi Kuma wanda na san zaki farin ciki saboda wannan al'amura wanda muke jin daɗi zai ɗore ya wuce haka na dama.
Ka ce an samu ci gaba wurin aikin.
Eh, an samu ci gaba. Ai ci gaban ba kuma ba ne illa zan auren Hajiya Adama. Eh, Hajiya Adama za mu yi aure da ita wadda ta Eh, magana ce ta alheri.
Irin magana nake ji. Ina alheri na Hajiya Adama fa kake magana?
A Kwarai kuwa, Kwarai kuwa, wannan gidan ma ta siye shi.
Mai gida shine alheri?
Ta siye shi daga hannun wanda muke haya. Ta siye shi ya zama mallaki na.
Wallahi baka isa ba.
Wallahi ke dai baki isa ba.
Wallahi baka isa ba.
Ke dai baki isa ba.
Auren Hajiya Adama duk ka rasa wanda zaka auro sai Hajiya Adama. Oh, kayi shirin wulaƙanta ni to wallahi baka isa ba. Ka auro Hajiya Adama nan cikin gidan.
Baiwa Allah. Baiwa Allah, baiwa Allah, daga cikin shika-shikan aure sai da aka ce ka aure mai arziki. Hajiya Adaman nan mai arziki ce. Kin ga ko babu wani dalili da zai sa in ki wannan auren.
Oh, saboda ni ban da arziki shi yasa zaka je ka auro mai arziki. Ai arziki ne na Allah ne.
Ba wannan bane ba.
In muna zaune ka san lokacin da Allah Ubangiji zai azurta ka.
Eh, amma abin da nake so, kin ga ita mun ga nata ko?
Allah kaɗai ya sani.
Kin ga nata dai mun gani, ita Allah ya azurta ta.
Mu ma namu din ai zai zo.
Ah,
Mu zauna a inda Allah ya ajiye mu.
Wannan kila wakala ne. Maybe Allah ya yi ki za ki zo a zero ki koma a zero.
Allah kaɗai ya sani, amma Allah kaɗai ya sani, don haka ita ma dan ai bata san za ta yi arzikin ba.
A to. A to. Ah, to gashi ta yi.
To mu ma sai mu sa rai mu ma za mu yi ai.
A ga ya za in sa rai ga wanda ya tabbata.
To wallahi mai gida, wallahi baka isa ba auro Hajiya Adama cikin gidan nan, wallahi ga ka in zama.
Wallahi baki isa ba ke dai. Ki daina kuka ma, in za ki farin ciki ki farin ciki.
Yanzu wannan ai ba yi bane ba ka ce ka rasa wanda za ka auro sai Hajiya Adama cikin gidan nan.
Yi ne. Nan gun Nan gun zai ishe ta, nan sai in mai mata da shi kicin, nan ciki da falo din za ta gama hidindiminta. Na gama auna, za ki ga mai fenti ya shigo yana gyare-gyare. Ke kafin a yi fenti ma yau ba za a ɗaura auren nan. Tana ciki za a yi duk wani gyare-gyare.
Yau?
Eh, kujeru yanzu a shigo da su. In kin ga an shigo da kujeru ba naki bane, nata ne. Ke ma za a canza miki kujeru. Ke ma za a canza miki komai tunda aure ne na mai arziki. Ke ne hukunci wanda ki farin ciki, to kike ki mun bakin ciki. To sai an yi ko kina so ko ba ki so sai.
Wallahi wallahi ni ne ban yadda da magana auren nan a cikin
Ɗauko kayanki, ɗauko kayanki ki fita to. Allah in kika matsa sai ki fita ta shigo. In ta shigo kuma ita kaɗai ƙwallon ƙwallon zauna da ita.
Saboda ita sai ka sake ni.
Ah, saboda take jin daɗi ba. Duk wannan kwan da kike ci kike haske kike haskakawa. Hajiya Adama ita ce daɗi na, ita ce jin daɗin rayuwata, ita ce taimako na. Kuma Allah ya ɗan da taimako ba zan bari ko taimako ya ƙwace min ba. Hauka ake sai saki Hajiya Adama in kama gaibu? Ha, gaibu tun da ke naki bai nufa ba. Ita nata Allah ya nufe ta da arziki mun gani. Maybe da ni da ke duk zero ne. Za ki zo ki koma zero in koma zero. Amma Allah ya haɗa tun da Allah ya haɗa mu da Hajiya Adama, ita akwai kuɗi ba ita taimake mu ba. Kike so ki mana.
Allah zai taimake
A ke ne to ni ina ta wata Hajiya Adama.
Wannan wace irin rayuwa ce ka rasa wadda za ka auro wai sai wadda kake a ƙarƙashin ta, in ban da rashin zaman lafiya a cikin gidan nan muna zaune zaman lafiyan mu ni da kai.
Ta dawo ƙarƙashi na, arzikinta ya dawo ƙarƙashi na. In baƙin ciki kike sai ki mutu.
To me zan mu baƙin ciki a
A to arzikin da Allah ya nufe da shi wala. To wannan zama yana da matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma zama ne wanda ni nake alfahari da shi da Allah ya nuna mun wannan lokaci da na auri Hajiya Adama. Ke Binta, na ga kina ɓata rai muna maganganu na alkhairi. Abinda nake so da ke, ki bi Hajiya Adama sau da ƙafa. Hajiya Adama za ta bi ki sau da ƙafa. Tunda ke ce uwar gida, ita ce amarya. Da haka abin da nake so da ke, wallahi na jikin ɓata mata rai, to kin ɓata rayuwar gidan nan rai. Saboda kin ga ke sai in gaura miki wani. Wannan wallahi sai ma ta ji. Ah, ya ina magana ina nuna muhimmanci kuma tana zuwa za ta yi min shirme.
Ba sai ka mare ta ba yanzu ke wannan yarinya ba dama ki bi mijinki sau da gaba.
Ke za ki ɗau hanya, wallahi za ki ɗau hanya. Wannan ni fa koyi ne da ma'aiki. Ai auren mai arziki koyi da ma'aiki ne. A baki san ma'aiki ya auri na Khadija ba saboda arzikinta? Sai dan na yi koyi da ma'aikin sai ki ce ba zan yi koyi da ma'aiki ba. Adawa kike yi? Gaya min na ce adawa kike da koyi da ma'aiki da na yi?
Koyi da ma'aiki ƙarin aure ba.
Eh, koyi da ma'aiki ne mana.
Sai ku ce kun yi koyi.
Eh, ai shi namiji mijin mace huɗu ne. Ha, kuma abin da nake tabbatar miki, ni namijin mace biyu ne, da hajiya babu ƙari. Da hajiya babu ƙari, ku biyu ne ƙwallin ƙwal.
An raba gudu.
Da haka
Ƙara, ai wallahi kama ƙaro biyu yanzu.
Ke sai in ci miki mutunci wallahi, sai in gaura miki mari wallahi.
Kaga ba fa sai ka male ta ba. Na dai fuskanci yarinya na fitsararriya ce Kin ga yarinya, sa idan ki anawa.
Haka ne.
In za ki zauna da ni lafiya, ki dandali arziki ki bar shi a mazannin shi.
Hajiya.
In kin yi kuma, ni da ke ne a cikin gidan nan wallahi yanzu muka fara.
In zauna da ke ko in zauna da shi?
Ke?
Ai yanzu da kai da kaya.
Yau Allah, mallaka wuya ne.
Aha.
Da ni da ke, da ni da ita hajiya, duk mallakar ki ce.
To in za ki saki ranki warwasa, ki saki ranki warwasa.
Muna ƙarƙashin
In kuma kina ganin ɗacin ran zai fidda ke, to ga ni ga ki a cikin gidan, mu zuba mu gani. Ehe.
To hajiya, abin da za a yi, ni yanzu ai daman abin da yasa na tara ku, kin ga ai duk yan kwanakin nan sati guda ai dan na tare da ke. Abin da za mu yi, mu tafi ɗaki mu rabu da ita tunda bata gamsu.
Kawai zo mu je. Dama farfesun ka na nan baka
Yawwa, yawwa. Thank you very much.
Ki saki rai, wallahi ki saki rai.
Hajiya, ba kujera a nan ko kuma a kai ta ɗaki?
A'a, ba ta nan, ai zan fito in sha iska.
Shikenan, na gode.
Eh, zan fito in sha iska.
Ai daman na san za a daɗa wulaƙanci a cikin gidan nan ba, ai an hutu ne daman dan a dinga wulaƙanta.
Eh, bari in ɗauki caza waya ta.
Har wani buge da ake yi. Shi sai zumuɗin amarya.
Waya ta. Caza waya ta.
Yi, aure daɗi. Yau hada halbi da ban kaɗewa shi mai amarya sai wani bari yake barin kawa shi ya yi aure. Allah ya kawai. Salamu alaikum. Anti. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a. To in jin da lafiya kika biyo ni nan kuma?
Lafiya.
Can kin gama murguda min baki, kin gama gatsine, yanzu kuma kin zo menene?
Ƙalau. Mun je zuwa ne in baki haƙuri kan abin da ya faru. Na ga dai abin ba mai fushe ni ba ne ba kan wannan al'amarin. Dan Allah yanzu dai mu haɗa kai, na gane kuskure na. Saboda ina ganin wallahi saboda ke zan iya barin gidan nan. Ni kuma abin da
A'a to, ai da ba ke kike haukar ki. An ce wa yaro man kaza, in ban da abinki ni da na zo ai ban zo don in kore ki ba. Zuwa dai don mu zauna lafiya. Amma tun da kin ce haka, shikenan, ba wani abu. Tun da kin gane da hakan din daidai ne, to mu zauna lafiya din.
Zauna zan yi biyayya a kanki saboda na ga biyayya shine ya fi min alkhairi a wurinsa.
To, To shikenan.
Na haƙura.
To babu laifi.
Allah ya
To na gode, to shigo mu ci abincin. Inda da yake ya shigo ai ci ba ga to. Ai ba wani abu, shigo. Eh, ai tunda